Sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Taskar Masoya. Shirin da muke karanta muku littafin Ta Fita wallafar Jamila Umar Janaf. Mun tsaya ne a inda muka je Amina tana cewa da a ce Abba bai auri mamanmu ba, alƙur'an wajen Hajiya zan koma, ina zan iya. Zulaihat kam sai da ta toshe kunnenta. Amina matsala ce wallahi. Yarinyar nan kamar mai almatsutsai. Ɗakinsu ta koma ta iska Hamida ta shiga wanka, gadonta ta haye har da jan zani tana wani lumshe ido. Hutu daɗi, ita bata ƙi ba ma a ƙyale ta kada ta koma makaranta. Ina laifi ta kai har JS3, ta fi wasu ma, kuma ai ta samu na yaƙi da jahilci. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Ya Shamsu ne ya fara shigowa shashin Hajiya Babba da wata jaka ta matafiya irin ta 'yan Saudiya haka. Hajiya na cikin ɗakin ta, Hanne da ya Aisha a falon suna ganin sa suka miƙe gaba ɗayansu cikin murna. Ya Aisha ta ce, "Shamsu, har sun iso?" Yana ajiye jakar nan tsakiyar falon ya ce, "Eh, suna harabar gida, ina Hajiya?" Hanne ta ce tana ɗakin ta. Juyawa yana, ya ɗan malam ya ce ku gyara ɗakin ku, akwai baƙuwar da za ku sauke. Daga haka ya fice. Hanne bata tsaya ba, ta ruga ɗakin Hajiya tana kiran sunanta. Sun kusa cin karo, cikin faɗa ta ce, "Me haka? Ke kullum baki abu cikin hankali?" Tana dariya ta maƙale ta tana faɗin, "Hajiya, su yaya sun iso." Ƙwace jikinta ta yi tana faɗin, "Shine me? Ki riƙe ni kamar za ki kada ni?" Ta faɗa tana ƙarasowa cikin falon. Kafin ma ta ce wani abu, Shamsu ya sake shigo da irin jakar ɗazu. Ko kafin Hajiya ta samu bakin magana, ta ga ya ba da hanya yana faɗin, "Bismillah." Gaba ɗaya ƙofar suka zuba ma ido. Hajiya ta san ba ɗan malam ba ne, domin shashin malam yake fara isa in ya dawo ƙasar kafin ya shigo wajenta. Sannan Sakina ne kuma shashin uwarta take sauka, sai daga baya take zuwa ta gaishe ta. Bata gama wannan mamakin ba, wata farar Balarabiya jajir da ita kamar ka taɓa ta jini ya fito ta bayyana a gaban Shamsu. Cikin shigar doguwar abaya baƙa, ta yi rolling ɗin gyalen a saman kanta irin yadda matan Larabawa suke yi. Kyakkyawa ce sosai, ko gasan kyau za ta iya shiga kuma ta ci. Sannan doguwa ce mai jiki kaɗan, hannunta ɗauke da wata ƙaramar jaka. Ta kama hannayenta sun sha jan ƙunshi, gwanin sha'awa da burgewa. Tunda ta shigo ta saki fararen haƙoranta da suka ƙara fito da kyawunta tana kallon su Hajiya. Su ma ita suke kallo cikin mamaki, har ta Hanne da ta saki baki da hanci tana kallon tsabar kyau da take jin labari, yau gashi ta gani ma idonta. Ya Shamsu ne ya katse su da fara gaida Hajiya, ta amsa tana ɓoye mamakinta. Da sauri ya ce, "Hajiya, baƙuwa ce, ya ɗan malam ya ce na kawo ta shashinki kafin ya shigo." Hajiya bata nuna wani damuwa ba, ta washe baki tana faɗin, "To to, ni fa na ce baƙin Larabawa da sassafen nan, marhaba marhaba, sannu da zuwa." Ta faɗa cikin sakewa duk da bata san me Hajiyar ke faɗa ba, tunda bata jin Hausa sai Larabci. An ce tabarmar fuska ta fi tabarma. Zama yadda take ta mata dariya yasa ta gane tana mata lale ne. Shamsu ta kalla da ya ajiye jakar hannunsa inda ya sauke ɗayan ɗazu, ta ce, "Shukran." Murmushi ya mata shi ma a ransa yana faɗin, ina ya ɗan malam ya samu Balarabiya mai kyau haka? Sai dai bai tanka ba ya fice daga falon. Hajiya ta kalli Saru tana faɗin, "Marhaba lale, ƙaraso mana." Hanne ta saka dariya tana faɗin, "Hajiya, waye ce miki tana jin Hausa?" Hajiya ta ce, "Oh to, ku da kuke yara yanzu ƙwaƙwalwarku take, ku mata magana da Larabci ku ce ta zo ta zauna, ba ta ta tsayuwa ba." Aisha ta je ta kamo hannunta tana mata sannu da zuwa cikin harshen Larabci. Ba ta yi mamaki ba sanin daman Umar ya faɗa mata za ta ji daɗin zama a Najeriya domin a gidansu akwai masu jin yarenta. Harkar ɗaya daga cikin kujerun falon ta zauna da ita, sai dai bata zauna ba, ta zame ta zauna a ƙasan kafet. Kanta na ƙasa, Umar ya faɗa mata shashin mahaifiyarsa za a kai ta. Shi yasa kanta na ƙasa ta shiga gaida Hajiya da harshenta. Hajiya na jin Larabci tun a baya, dan ma shekaru da kuma rashin yin sa lokaci zuwa lokaci. Cikin jin daɗi ta amsa mata da tambayar hanya, ta amsa da alhamdulillah, kanta na ƙasa, muryar ta daɗi cikin harshenta. Hajiya ta kalli su Aisha tana faɗin, Aisha ce mata ta tashi a ƙasa ta zauna kan kujera. Ke kuma na kwashe kayan nan ki kai ɗakin ku, ki kuma shiga kicin ki haɗo mata ruwa da lemo. Daga haka ta wuce zuwa ɗakin ta, a ranta tana tunanin ko wace ce wannan yarinya ɗan malam ya taho da ita kuma kai tsaye a bata masauki a shashinta. Da wannan tunani ta ƙarasa ɗakin ta, ba za ta yi gaggawa ba, ko ma me ake ciki ta san malam ya sani, tunda ta san yaron ta ba zai taɓa zuwa da wata garin ba ba tare da izinin malam ba. Kowacce ta yi abin da Hajiyar ta saka ta. Hanne ta kwashi kayan zuwa ciki, Aisha kuma ta ce mata ta hau kujera, sai ta yi murmushi kawai. Kafin lokacin an cika gabanta da ruwa da kunun aya da suka yi jiya da daddare. Ba ta taɓa ko ɗaya ba, tana gefe kanta na ƙasa tana wasa da adon kwalliya da ke jikin jakarta. Hanne da Aisha suna gefe suna kallon ta, kowacce ranta na ayyana kyau kamar ita ta kanta. Wannan Balarabiyar da tambaya ina ya ɗan malam ya samo ta. Hajiya tana shiga bedroom ɗinta, wayarta da ke kan gado na.
neman ɗauki. Tana duba ta ga ɗan malam ne. Da sauri ta ɗauka tana faɗi, ɗan malam, kun iso lafiya? Daga jan falon baba malam, Baba Sa'idu na zaune a ƙasa kusa da baba malam da ke kan kujera cikin farar rawani. Suna magana, shi kuma yana daga can gefe kamar zai bar falon. Kansa na ƙasa yana shafa sumar kansa da bata da yawa. Cikin tattausan murya da ban taɓa ji ba wacce ta cakule da Larabci ya sa ta bata fita sosai kamar yana koyon ta ya ce, mun sauka lafiya Hajiya, ya muka same ku? Hajiya ta ce duk muna lafiya. Sai kuma shiru ya biyo baya. Hajiya bata damu ba, sanin halinsa ko ya kira ta sai ya ɓata lokaci kafin ya ce wani abu bayan sun gaisa. Kamar an fisgo magana daga bakinsa ya ce, Hajiya kin ga baƙuwa ko? Hajiya ta ce eh fa, yanzu na dawo ciki, Shamsu ya ce kai ka ce ya kawo ta shashe na. Karkace kai yayi kamar mace kafin ya ce eh Hajiya, Aisha na kusa ko Hannatu? Hajiya ta yi murmushi ta ce suna falo tare da baƙuwar ɗan malam, ko na fita na kira su ne? Sai da ya yi shiru jin bai yi magana ba ya sa ta san yana jin nauyin ya ce mata ta kai musu wayar ne. Ya sa ta nufi ƙofa tana faɗin kada ka damu, bari na fita na kai musu wayar. Da kamar ya ce ta bar shi, bari ya kira Sarut ɗin. Amma Hajiya har ta kai falo ji kawai tana faɗin lafiyan ku kuke zaune kuka tasa baƙuwa a gaba kuna kallo, ba na son shashanci. Ki Aisha karɓi waya, yayanku na son magana da ke. Ta faɗa tana miƙa musu wayar, ganin yadda suka wani tasa baƙuwa a gaba suna kallo. Dariya suka yi har da Hanne yana jin sanda ta ce wallahi Hajiya tana da kyau baki gani ba. Hajiya ta yi tsaki tana faɗin ban gani ba. Daidai sanda Aisha ta yi mai sallama cikin girmamawa ta gaishe shi ya amsa lokaci ɗaya yana faɗin ke da Hannatu me yasa ba ku je makaranta ba? Da sauri ta ce yaya ai muna jarabawa ne kuma yau ba mu da shi ne da Sadiya da yake duk muna gida. Hanna kuma sun gama JSSCE suna gida su ma sai an koma first term. Kansa ya ƙara shafawa ya manta fa ko ɗazu Shamsu ya faɗa mai haka da suka je Dutse suka ɗauko su daga filin jirgi da yake ta Kano suka sauka. Daga nan suka hau jirgin da ya kawo su Dutse. Cikin muryarsa mai cike da zati ya ce, kun ga baƙuwa ko? Ta ce eh yayi mai kyau da ita. Wallahi ya sunanta? Ɗan bakinsa ne ya motsa kafin ya ce Sarut sunanta, ba ta jin Hausa, ki riƙa mata Larabci. Yanzu dai me kuka bata? Kai tsaye ta ce ruwa da abin sha muka fara bata. Kamar ba zai yi magana ba sai can ya ce Aisha ki kai ta ɗakin ku ki ce mata ta yi wanka ta huta tukunna, kina ji na? Da sauri ta ce to yaya. Kai tsaye ya ce miƙa mata wayar na faɗa mata. Ba musu ta miƙa mata tana kallon ta ta ce yaya. Karɓa kawai ta domin bata gane ba, tana karawa a kunne ta ji muryarsa. Nan da nan ta washe baki ba san me ya faɗa mata ba. Suka ga ta miƙe lokaci ɗaya tana miƙa wa Aisha waya. Ita kuma ta gaba sai ga ta tana binta a baya har ɗakin su. Hanne ta bi su da kallo kawai. Har toilet ɗin sai da Aisha ta nuna mata sannan ta fice ta bar ta. Bayan ta ja mata ƙofar ɗakin Hajiya ta shiga ta iske ta tana duba wani turaren wuta da aka aiko mata daga garin su Maiduguri. Duk da yanzu saboda rashin zaman lafiya dangi da sun dawo cikin Maiduguri, waɗanda suka rage mahaifinsu ya daɗe da rasuwa. Miƙa mata wayar ta yi ta karɓa ba ta yi magana ba. Ita ba ta wannan shishigi sai Aisha ta ce Hajiya ɗakin mu ya ce na kai ta. Ta yi wanka ta huta. Kai kawai Hajiya ta gyaɗa mata bata ce komai ba. Ba irin su ɗaya da Aisha da Abida ba. Abida ba mai shiga surutu ba. Da Hannatu yasa bata dame ta ba ta fice ta barta sai faman raba turaren take za ta ba mu abokan zamanta. Sauran ta aika musu mamanmu da shi. Haka Hajiya take ko sun san da abu ko ba su sani ba sai ta ɗibar musu wannan kirkin nata kowa yana girmama ta saboda shi. Sai da ya gama wayar ajiyar zuciya ya sauƙi lokaci yana sauke wayar daga kunnensa. Kusurwar falon malam yake kallo inda cabinet ɗin jerin littattafai suke. Tunani yake ya zai ya sanar da Hajiya ya ƙara aure. Ga halin da Sakina take ciki. Tunda ya faɗa mata an ɗaura masa aure da Sarut take kuka, ta ƙi cin abinci, ta daina mai magana. Har yau da suka zo gida, Allah ya gani bai taɓa son Sarut ba, amma tana da ƙimar da bai isa ya wulaƙanta ta ba. Daga bayansa ya ji Baba Sa'idu na faɗin Umar, Baba Malam na magana. Ya ce ko baka gama wayar ba ne? Jin haka ya sa lokaci ɗaya ya ɗago kansa tare da juya ya fara takowa. Doguwar ƙafarsa zara-zara saman tattausan kafet ɗin da ke falon malam ɗin. Tsarki ya tabbata ga shugaban halittar duniya domin tsabar kyau da zati da kwarjini wajen bawan Allah ne. Shi ba fari ba ne kuma ba baƙi ba ne. Fatarsa wani irin fata ce mai kalar haske kamar na 'yan Maroko. Tattausa saboda jin daɗi da hutu tana sheƙi. Dogon namiji ne wanda ake kira da ingarma. Yana da faɗin ƙirji daga kafaɗunsa zuwa cikinsa ya buɗe. Fuskarsa doguwa ce samɓal masu ɗauke da matsakaitan idanuwa da gashin gira da ma ido. Hancinsa dogo ne amma ba sosai ba, wanda ya ƙara mai kyau da zatinsa. Sannan bakinsa zagaye da saje baƙi wanda ke ƙara mai kwarjini. Daga ƙasa kuma gemu kaɗan wanda ya dace da zagayayyen bakinsa mai ɗan faɗi kaɗan da tudu.
Yana sanye cikin Pakistan riga da wando na 'yan Saudiya. Rigar ta wuce gwiwarsa, sannan wandon bai rufe ƙwaurin ƙafarsa ba. Kansa sanye cikin hula irin ta Larabawa ƙaramin nan, wacce iyakar ta rabin kansa, mai ƙullin gashin saƙan hulan daga sama, wanda ya ba sumar kansa daga ƙasa zuwa sama bayyana, duk da ya aske ta amma ga ta nan ta yi kwance gwanin burgewa. Sannan goshinsa da baƙin taban sallah wanda ke ƙara mai kwarjini da haiba. Umar Yunus Abdulrahman Bazanga kenan, namiji ƙwara ɗaya tal da bayan Sa'idu Malam ke matuƙar ƙauna a cikin ransa a cikin jerin 'ya'ya 20 ɗin da Allah ya basa, mai tarin baiwa da Allah kaɗai ya halicce sa ya sani, mai kimanin shekaru 38 zuwa da 9 a duniya. Har ya ƙaraso ya zauna kusa da Baba Sa'idu, Baba Malam da Baba Sa'idu ba su daina kallon sa ba. Suna ƙara yaba kyan zatinsa, kaso kansu kwarjini yake musu, tabbas Alƙur'ani ba ƙarya ba ne. Kana ganin mahaddaci kake ganewa saboda nutsuwar daban take. Kansa na ƙasa cikin muryarsa mai zaƙi ya ce, afuwan baba, na kira Hajiya ne. Baba ya gyaɗa kai kafin ya ce, ka ce shashin ta ka sauƙi baƙuwar taka ko? Kansa na ƙasa ya gyaɗa kai. Baba Malam ya ci gaba da faɗin, Hajiya ko bata san mutum ba? Ita ɗin mai karamci ne, za ta karrama ta matuƙa. Baba Sa'idu ya ce, sosai, shi yasa na ce a kai ta can kawai. Baba Malam ya ce, da ka ji an ambaci Hajiya jikinka na rawa ka yabe ta. Ina mamakin yadda Zainabu ta ƙwace min Sa'idu na. Ya ƙara shi faɗa cikin zolaya. Baba Sa'idu na dariya, ɗan malam kuma murmushi kawai yayi. Kafin Baba Sa'idu ya ce, ya ba dai, ai tsakanin uwa da ɗa aka ce sai Allah baba, kuma haka tsakanin uba da ɗansa sai Allah. Har abada Sa'idu na Baba Malam ne, ba shi da duk wanda ke ƙarƙashinsa, naka ne baba. Baba Malam zuciyarsa kamar farar takarda, ya gyaɗa kai kafin ya ce, Allah ya albarkaci rayuwarka kai da iyalanka Sa'idu. Suka amsa shi da Umar a tare. Kafin Malam ya ce, ni na hana Sa'idu ya faɗa ma Hajiya komai, na bari sai ka zo, ko sauran abokan zaman nata ban sani da kowa ba. Ina faɗan ka faɗa ma ita ɗayar iyalin naka ko? Kansa na ƙasa ya ce, eh na sanar da ita tun muna can. Malam ya ce, da kyau haka ake so, Allah ya zaunar da ku lafiya. Sai ka zama jajirtaccen adali, zama da mace fiye da ɗaya sai adali. Umar bana jin ka, na san ba za ka taɓa aikata wani abu mara kyau ba. Sannan ita ma ɗiyar Katab ɗin in dai halin mahaifinta ta biyo har abada ba za ka taɓa nadama ba. Baba Sa'idu ya ce, Allah ya sa. Kansa na ƙasa shi dai bai ce komai ba. Ba su damu ba, sanin halinsa shiru-shiru bai da hayaniya. Baba Malam ne ya kalli Baba Sa'idu yana faɗin, Sa'idu ka tafi wajen aikinka, ni ma an jima kaɗan za ni gidan sarki. Tun jiya saƙonsa ya iso ne yana son ganina. Umar kuma ya shiga cikin gida ya gaida iyayensa, zuwa anjima sai mu zauna gaba ɗaya domin a gabatar da baƙuwar da ta shigo cikin mu gabaki ɗaya. Baba Sa'idu ya jinjina kai yana ma Baba Malam Allah ya kiyaye hanya. Tare suka yi mai sallama suka fice shi da Baba Sa'idu. Sun daɗe a harabar gidan suna jingine jikin motar Baba Sa'idu suna magana. Kafaɗa na gugan kafaɗa. Malam na daga cikin falonsa yana hangen su ta windon falo. Lokaci ɗaya ya saki ƙayataccen murmushi. In ka gansu kamar wasu yaya da ƙani, uwa ɗaya uba ɗaya. Ya tabbata abin da ba zai iya faɗa ba ne yake sanar da Sa'idu. Akwai shaƙuwa da fahimta a tsakaninsu. Yana ɗaukan su kamar ƙaninsa, shi ma yana ɗaukan sa kamar yaya kuma uba a gare sa. Sun ɗan jima suna magana, kana ya faɗa mai bai tsara ƙarin aure yanzu ba. Sai dai kana naka Allah na nashi. Baba Sa'idu na ta bashi wasu shawarwari kafin su yi sallama ya shiga mota ya wuce gidan gona. Yayin da shi kuma ya fara takawa ya bar filin harabar gidan zuwa shashen Hajiya. Amma kuma ransa da kallonsa na shashen Anti Amarya. Yana tunanin ko Sakina ta daina kuka, ya manta rabonsa da ya ga ta ci wani abu sai ruwa kawai. Cikin tafiyarsa ta nutsuwa ya ƙarasa shashen Hajiya babba kamar yadda yake a ƙa'idarsa, sai ya fara isa shashen Malam sun gaisa sannan sai ya shiga cikin gidan ɗaya bayan ɗaya ya gaida su. Hajiya na cikin ɗakin ta har lokacin da ya shigo Aisha ce da Hanne har lokacin a falon. Yana shigowa cikin sallamarsa da muryarsa mai zaƙi da sanyi a koda yaushe. Lokaci ɗaya ƙamshin turarensa na Arfi ya masa sallama. Gaba ɗayansu suka miƙe cikin fara'a da murnar ganinsa domin sun daɗe ba su gansa ba tun ƙarshen wancan shekarar. Sanda ya zo lokacin duba Hajiya ce ta yi ta fama da ƙafa. Suna makaranta ba su gansa ba kuma kwana biyu ya koma. Hannayensa duka sanye cikin aljihun wandonsa ya ƙaraso tsakiyar falon. Gaba ɗayansa har suna haɗa baki wajen gaishe shi da yanayin nutsuwarsa ya kalle su yana amsa gaisuwar. Yana ƙara ganin girmansa a cikin idanuwansa. Kai tsaye ya ce, Hannatu, Aisha mai isa ba ku je makaranta ba? Da sauri Aisha ta ce, la yaya ba na faɗa maka ba. Sai lokacin ya tuna da sauri ya ce, oh sorry na manta. Allah ya ba da sa'a. Suka amsa da amin gaba ɗayansu. Shiru ya yana ƙara nazarin falon kamar mai neman wani abu. Ba su damu ba sanin halinsa, sannan babu wani shaƙuwa sosai a tsakaninsu tunda shi babba ne. Sannan lokacin da suka taso baya ƙasar yana Madina. So zamansa da su ba shi da yawa.
Amma duk da haka yana da kwarjini da baiwar da kowa ke girmama sa. Ba duka yake ba, ba kuma faɗa ba. Shi na ma ya zauna balantana ya yi hukunci. In ya zo kuma bai wani daɗewa yake komawa. Sai dai Allah ya riga ya bashi wannan girman kuma ya ɗauka kamar yadda in malami ya magana ba mai Musa mai. Haka shi ma magana ɗaya zai yi cikin kwanciyar hankali da salama, kowa zai shiga taitayinsa. Ba wai ba shi da sakewa ba ne, sai dai baya yawan wasa da dariya. Sannan bai magana balantana hayaniya. Yana da matuƙar sanyi sosai a lamuransa. Kamar ma ya manta da su a cikin falon saboda yadda ya shiru bai ƙara magana ba. Sai can ya kalla Aisha kafin ya ce, "Ina baƙuwarku?" Da sauri ta ce, "Na kai ta ɗakin mu, na nuna mata toilet, tana ciki, na bar ta tun ɗazu." Kai ya kiɗa kaɗan kafin ya ce, "Ina Hajiya?" Wannan karan Hannatu ta nuna mai ɗakin ta tana faɗin, "Tana ciki yaya." Bai tsaya ƙara magana ba ya kama hanyar zuwa ɗakin Hajiya. Cikin nutsuwarsa, ganinsa suka bi shi da kallon sha'awa, duk cikin gidan nan ba kamar sa, sai dai a biyo bayansa. Sai da suka tabbatar da ya shiga ɗakin Hajiya, sannan Hannan ta juyo tana faɗin, "Ya Aisha, kin ga yadda ya ɗan malam ya ƙara kyau kuwa? Wallahi ni ma ina son na je Madina nan wata rana." Aisha tana jin ta bata ce mata komai ba, illa ta ci gaba da duba littafin da ke hannunta. Hanna bata damu ba, sanin halin Aisha, ita ma ɗin mai sanyi ce. Hajiya na tsaka da kasafin turaren ta ji sallamarsa cikin sanyi da haiba. Lokaci ɗaya da ƙamshin turarensa mai sanyaya zuciya. Bata san lokacin da ta saki murmushi ba. Cikin farin ciki ta amsa sallamar tasa. Tana janye kanta gabanta lokaci ɗaya. Tana mai maraba, marhaba, marhaba da ɗan malam, marhaba da baƙin Madina, baƙin Larabawa. Sai a lokacin haƙoransa kaɗan suka fito. Yana murmushi gaban Hajiya ya duka, kansa na ƙasa ya ce, "Ɗan malam dai Hajiya, har yaushe ne zaki fara kirana da Umar ne? Alhalin Sa'idinsa kike kiransa Hajiya." Hajiya na dariyar farin ciki ganin yaronta, ta kawar da maganar da cewa, "Masha Allah, ɗan malam, me kuke ci a Madina ne? Gaba ɗaya ka sauya, ka koma kamar Balaraban can." Kai kawai ya kiɗa yana shafa gemunsa kafin ya ce, "Hajiya, ba komai sai nasara. Addu'a ku a gare ni." Hajiya ta ce, "Haka ne, Allah ya ƙara tsare ka, Allah ya dafa maka, ya albarkaci rayuwarka." Ya amsa da amin kafin ya ɗaga yana faɗin, "Hajiya, baki ce Allah ya bani zuri'a ta gari ba." Hararsa ta kafin ta ce, "Ko ban faɗa ba, ina maka wannan addu'ar ɗan malam." Dama ya san haka za ta ce, yadda Hajiya ke kunyarsa, kawai ta Bafulatana ce sai haka. Tambayar kowa da kowa ya ta ce duk suna lafiya. Shiru ya biyo baya, shi bai ce ba, ita ma bata ce ba, ya san ba za ta ce ba. Hajiya na da wannan halin, ba ta matsa ma mutum akan abin da ta san dole za ta sani. Shi yasa bata ce masa komai akan Sarut ba, shi ma bai ce mata ba. Kansa na ƙasa yana duke, ita kuma tana ci gaba da zuba turarenta. Ganin ya ƙi zama kuma ya ƙi tashi, yasa ta kalle sa tana faɗin, "Ka zauna mana, kada tsugunnan ya gajiyar da kai." Kai ya girgiza kafin ya ce, "Hajiya, ina da gajiya a jikina. So nake na shiga na gaisa da su Hajiya uwa kafin na je na yi wanka na huta." Kai ta gyaɗa kafin ta ce, "Hakan ma ya kamata. Malam ya fita ne?" Kansa na ƙasa ya ce, "Bai riga ya fitan ba, amma ya ce yanzu zai fitan. Muna nan haraba ni da Baba Sa'idu, yanzu ya wuce gidan gona." Hajiya ta ce, "Sa'idun Zainabu da Malam ya shigo mun gaisa tun zuwansa." Bai yi magana ba, ita kuma ta kalle sa tana faɗin, "Da me zaka karya? Na san dai yaran sun yi maka sinasir da waina, ban san kuma me za mu ba mu wannan baƙuwar ba. Kun san ko abincin can ba irin cimar mu ba ne." Sai a lokacin ya ɗago kafin ya ce, "Da ƙuli Hajiya." Kai da gyaɗa mai tana ‘yar dariya, shi ma murmushi yana faɗin, "Yaushe rabona da waina da ƙuli Hajiya, na ji daɗi sosai. Su dafa min ruwan ti da na'ana'a, su haɗo min da waina ɗin, ita kuma Saro su haɗa mata ti su soya mata ƙwai is okay." Hajiya bata wani damu ba, ta ce, "Shikenan, amma a shashin malam zaka huta. Ko yanzu zaka isa gidan naku?" Da sauri ya ce, "Sai dare Hajiya, ɗakin su Shamsu zan yi wanka na huta zuwa anjima." Hajiya ta ce, "Na manta ne, da na saka su Aƙilu sun gyara maka ɗakin su Nazim ka zauna a ciki." Kai ya kaɗa kafin ya ce, "Ba komai Hajiya, nan ɗin ma ya isa." Hajiya ta ce, "Ai shikenan." Yana kallon ta kafin ya ce, "Hajiya, turare kika fara saidawa?" Ta ce, "A'a, gwaggon ku ya kura ta aiko min da shi. Shine nake rufawa zan aika ma sauran iyayenka, sauran kuma na matan Sa'idu ne." Dan malam ya murmusa yana faɗin, "Su yaya suna lafiya?" Hajiya ta ce, "Duk suna lafiya." Daga nan suka yi shiru, hira ta ƙare. Ya daɗe kafin ya tashi ya mata sallama ya fice. Bayan ya fito su Hanne sun da ta zai nemi Sarut, sai ce bai ce musu komai ba ya fice. Bayan fitar sa Hajiya ta leƙo ta ce Hanne ta dafa ruwan ti ta soya ƙwai, ita kuma Aisha ta je wajen Shamsu ta karɓi kiɗin ɗakin su Nazim ta ɗan gyara ma ɗan malam ya samu wajen da zai karya ya huta. Dukansu da to suka amsa. Aisha ta tashi ta saka hijabi ta fice, Hanne kuma ta shiga kicin. Daga ɗakin Hajiya, shashin Hajiya uwa ya isa. Tana ganin sa cikin fara'arta ta fara mai marhaba. Ita ma duka yana gaishe ta, ta amsa da faɗin, "Umar, ba sai ka jira mu zo sani da zuwa ba?" Kansa na ƙasa bai ce komai ba. Ta yi dariya ya tambaye ta, ya yaran? Ta ce kowa lafiya.
Sai ga Umaima ta fito ta gaishe shi, ya amsa yana kallon Hajiya Uwa kafin ya ce, jikinta ya daina tashi ko? Hajiya Uwa ta ce, to ya dai yi sauƙi Umaru. Kai ya jinjina kafin ya ce, Allah ya ƙara afuwa. Na zo mata da wasu magunguna, in na huta zan kawo mata ta fara amfani da shi mu gani. Hajiya Uwa ta fara mai godiya yana amsawa har ya fice tana raka sa da addu'a. Haka take ita tana da kirki kamar Hajiya take. Daga nan sai ɓangaren Hajiya Nasara, ita ma ta karɓe shi sosai suka gaisa da tambayar bayan rabuwa. Ikram ya gani ta zo ta gaishe shi, ya amsa yana kallon ta. Ganin ta girma har zai tambaye ta me yasa bata je makaranta ba, sai ya tuna da maganar Aisha. Sai ya fasa yana shirin fita ne take tambayarsa ko ba da Sakina suka zo ba. Cikin haifarsa ya ce tare da ita muka zo, tana ɓangaren Anta Amarya. Baki ta taɓe bata ce komai ba. Ya mata sallama ya fice, yana fita ce Ikram ta shiga kicin ta dafa mai ti da soya kwai saboda Umar ɗin, domin ya zo garin ba wacce ba ta ƙoƙarin kyautata mai kamar yadda za ta kyautata ma malam. Kai tsaye daga nan sai shashin Anti Amarya. Ita kam ko da ya shiga ba ta falon. Sa'adatu kaɗai ya gani tana kwance saman kujera, ko sallamar ma bata ji ba. Sai da ta gansa saman kanta, cikin muryarsa yana faɗin, ke baki jin sallama ne? Kamar ta kifa haka ta sako daga kan kujerar tana raba ido. Cikin kifta ido ta ce sanda zuwa ya ɗan malam. Bai amsa ba illa falon da yake bi da kallo kafin ya ce ina anti. Da sauri ta miƙe tana faɗin tana ɗakin ta ita da ya Sakina. Bai ce ma ta kira ta ba, ya ga ta wuce sai bai kira ta ba. Hannayensa cikin aljihun wandonsa ya ƙura ma waje ɗaya ido kamar mai nazari. Saratu sai da ta yi noki domin tun isowar Sakina tana kuka suka kulle cikin ɗaki ita da anti ba su fito ba, kuma sun kulle ƙofar daga ciki. Anti Amarya da ranta ke ɓace domin ta gaji da lallashi da tambayar Sakina me ke damunta, ta ki gaya mata gaba ɗaya. Tunda suka iso take kuka ta ki magana, balantana ta san me ke faruwa. Daga can ta ce waye? Da sauri Sa'adatu ta ce ni ce anti. Tashi ta ta buɗe ƙofar da sauri Sa'adatu ta ce anti, ya ɗan malam ya zo yana falo. Da sauri ta ce ya zo. Ta ɗaga kanta Sakina ta juyo tana kallo, wata dunkule kan gado tana kuka kafin ta dawo da kallonta kan Sa'adatu tana faɗin, ki ce mai gani nan zuwa. Daga nan Sa'adatu ta juya ita kuma ta mai da ƙofar ta rufe. Ta dawo bakin makeken gadon da ke bedroom ɗinta, inda Sakina ke dunƙule. Ta daɗe tana kallon ta kaf, ta gama hasashen ta bata hango abin da zai sa ba. Tunda suka yi zai Sakina ke wannan kukan, ta kuma yi tambayar duniyar nan, Sakina ta ƙi magana. Kai ta kaɗa kafin ta ce ai shikenan, tunda ba za ki magana ba, ga Umar ɗin can ya zo, bari na je na tambaye shi, kila shi ya faɗa min abin da ke faruwa. Har ta bar ɗakin bata ɗago ba daga kukan da take yi. Balantana ta saka ran za ta kalle ta. Ta iske shi tsaye bai ko zauna ba. Sadiya ta fito sun gaisa. Sa'adatu ta shiga ɗakin su, yana ganin fitowarta ya rage tsawonsa ya durƙusa kan ƙafafuwansa yana gaishe ta. Ta amsa lokaci ɗaya tana zama kan ɗaya daga cikin kujerun da ke cikin falon. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Ta Fita Zakka, wallafar Jamila Umar Janaf. Mu kasance a cikin shiri na gaba.